Take cewa tana sana'a, amma za ta faɗi idan mutum yana son abu za ta faɗa masa kuɗin, sai ya turo kuɗin za ta ba shi kayan. Idan ya turo kuɗin sai ta je ta siyo kayan da kuɗinsa, ta ɗauki ribarta ta ba shi kayanta, ta ba shi kayansa. So shine take tambaya, ta ci haramun ne ko kuma dai daidai ta yi?
Ba a yin kasuwanci da haka sai da yardar mai kuɗin, sai da amintuwar mai kuɗin. Asali mai kasuwanci ya nemi jarinsa shine asali. Ba za ka zo ka yi aiki da kuɗin mutum kuma ka ci riba a cikin kuɗinsa ba, kuma ba tare da yardarsa da amincinsa ba. Da haka mutum ya tanadi jarinsa ko kuma ya tanadi inda zai je a bashi rancen kaya. Amma yanzu misali kana sai da kaya, ana sai da shi 10,000 10,000, kai baka da kaya, ka zo kai cinikin kayan da baka da shi. Laifin farko manzon Allah yana cewa wala tabi' ma laysa indak, kar ka yadda ka sayar da abin da baka da mallakarsa ko abin da baya wajenka. Yanzu kaga ita wannan ta je ta yi cinikin kayan da bata da shi har ta ɗora riba a kai, kuma tana jiran mai kuɗi ya kawo mata kuɗi ta je ta siyo ta zare kuma ribarta. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Ya ya kamata a yi daidai? A sai ta nemi 'yan kasuwa su ba ta dama ta rinka dillanci. Wani kaya kaza kaza, ku bani dama zan tallata a wayata ko zan tallata a abokanan mu'amala. Nawa nawa ne? Kaza ne. Kin karɓe shi a 8,000, ki ce 10,000 ne. Shikenan, a matsayin talla kenan. To anan ko da kin yi ciniki kin sayar ko ka sayar, kayan baya wajenka, amma a matsayin a shari'ance kamar yana wajenka ne tunda mai kayan ya yi maka izini. To sai a kawo kaya, a kawo kuɗi, sai a je a bawa mai kuɗi, a mai kaya kuɗinsa, sai ka zare ribarka. Wannan an yi magana da mai kaya kenan. Abu na biyu, mutum ya samu kuɗinsa, shi ya samu kuɗinsa. Ka turo mini daga Kaduna in saya maka wannan mic ɗin ₦30,000. To ina da 30 ɗina, sai in je in siyo shi a 25,000. Kai kuma ka bani 30, in zare 5 ɗina in baka, na ci 5,000 saboda kuɗin motata da wahala ta da zirga-zirga. Misali na faɗa. Kaga wannan da kuɗinka da jarinka, ka cire kuɗin wahalarka. Amma da yawa yawan 'yan kasuwa abin da suke yi na su ta kasuwanci da kuɗin mutane ba tare da yardarsu ba, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Amma in mai kuɗin ya yarda, ya san daman baka da shi, aiken ka yi kuma ya cika ce zaka ɗora naka, shikenan babu laifi. Sai ka ɗauki kuɗinsa ka siyo masa ka ɗora naka, ko kuma idan an zo a yi masa bayani. Allah ya ganar da mu ya ba mu ikon cin halal. Na'am.